بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Sanin Allah. Shirin da muke tattauna akan hanyoyin da ya kamata mutum ya san Allah da yadda ya kamata mutum ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. A yau kamar kullum a cikin shirin ma tare da babban malamin, wato Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Malam, muna sake maka maraba a cikin wannan shirin.
Malam Habib, barka da zuwa.
Yawa, barka malam. A malam, a makon da ya gabata muna tattauna akan littafin Allah a matsayin wahayi ko kuma littafi da mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa al'umma domin su yi amfani da shi wajen sanin Allah da kuma sanin yadda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka fara magana akan ladubba da za a yi mu'amala da wannan littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sai lokaci ya mana halinsa. Malam, daga cikin abubuwa da ka ambata a wancan majalisar shi ne magabata sun kasance idan mutum zai karanta Alƙur'ani yana shirya kanshi, misali wanka, ya canza tufa, ya wanke bakin shi domin muhimmanci ko kuma girman kalmomi da zai ambata, wato kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, ina muna wato sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darajar Qur'ani da matsayi na Qur'ani yasa dole mu girmama Qur'ani, domin shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato tilo wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu riƙe shi, mu kama shi hannu biyu biyu, mu mai da dukkan al'amuranmu na rikici zuwa gare shi domin mu samu tsira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin wato gana azaba da bone a duniya da lahira da cikin kabari ga duk wanda ya bijirewa Alƙur'ani, ya kauce wa Alƙur'ani, ya manta da Alƙur'ani, ya mai da shi baya. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya kau da kai daga ambatona, wanda malamai suka ce ana nufin Ƙur'ani, to zai shiga rayuwa ta kunci. Rayuwa ta kunci ana nufin a duniya da kuma kabari. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama ya tashi bai gani, makaho. Ya ce, ya Allah, me yasa ka tada ni makaho bayan da duniya ina gani? Allah ce haka ayoyin mu suka zo, kai banza da su, ka manta da su, shi yasa mu ma yau za mu manta da kai sakamakon irin aikin da kai. Su don haka yan uwa, ba ƙaramin abu ba ne mai muhimmanci kuma ba ƙaramin hatsari ba ne a ce mun ba Ƙur'ani baya, ba ma karatun shi. Kada mu shiga cikin waɗanda ranar kiyama Allah subhanahu ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙaran su wajen Allah subhanahu ta'ala, ya ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon zai kai ƙara na al'umma ranar kiyama wajen Allah cewa wa'annan al'ummata sun riƙe Alƙur'ani abin ƙauracewa. Wanda Malam Habib, abin zai maka muni yanzu zaka zo ka isko gida, malam, an samu rayuwan karatun duniya da neman kuɗi kawai shi aka sa, da mahaifiyan da mahaifin da yaran, kowa ya tashi, in boko ne an tafi an dawo, an yi game, an yi kaza, an yi assignment, ba wanda ya tunanin aya na makaranta na Ƙur'ani. Gobe haka, jibi haka, haka rayuwarsu take tafiya. Me za su ce wa Allah subhanahu wa ta'ala? Littafin da ya sauko maka, idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma aka ce kowane shugaba na duniya ya turo maka wani saƙo, ya ce zuwa gare ka kai tsaye, zai yi kai banza da wannan saƙon? Balle Malikul Muluk, wanda yana saman kowa, shine shugaban kowa, shine mahaliccin kowa, shine mai ba kowa umarni. Ya za a yi turo mana da littafi wanda yake da matsayi a wajen shi, yana da matsayi a wajen shi, ya ɗaukan mai matakan tsaro, ya turo wanda ya fi kowa matsayi a wurin cikin mala'iku, ya kawo wannan saƙon da irin wannan matakan, ya saukar da shi ga wanda ya fi kowa matsayi a duniya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka kawo maka Qur'ani na, amma kai banza da shi, ka gwale shi. Idan ka kalli wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha, ka kalli wato azabtar da Wa ta rayuwa da ta jiki da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'u a Makka ko a Ta'if, da damuwar da Yahudawa suka sa shi da munafukai da jin duk bayan kuma ya fi kowa daraja wajen Allah subhanahu ta'ala, ba don komai ba sai don iso maka da wannan littafin ya zo. An baka shi ka gwale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aje shi a bayanka, ka banzarar da shi, ka ji cewa ba abu ne da za ka ɗau ba muhimmanci ba ko ka karanta. Yana da kyau mu kai yaranmu islamiyya su yi karatu, amma matuƙar ba mu aiwatar da wannan kula da Ƙur'ani a rayuwarmu ba, a zuciyarmu, a aikacenmu, su ga mun ɗan faru da Ƙur'ani, to bayan da za a yaranmu su ɗauki. Wannan jawo hankali ne na yi kafin mu fara magana akan ladubba. Idan muka je akan ladubban Ƙur'ani, ta'azim, girmama duk wani abu da Allah subhanahu ta'ala ya girmama wajibi ne gare mu. To duk abin da ka san ana cewa girmamawa da ba da kula, to ya kamata ka yi shi a Ƙur'ani. Ta cewa lokacin da za ka karanta shi ka zama kana cikin kamala, kana cikin tsarki, ka zauna a natse, ka nisantar da wani abu duk da ka san zai shagaltar da kai, zai ɗauke maka hankali akan karatun Alƙur'anin nan, zai maka tashwishi, ka shiga wani wuri wanda ka keɓance. Magabata kowa cikinsu yana da wajen yin nafilar shi da karatun Ƙur'ani a gidan shi da ya keɓance, an san in ya shiga nan harka ce ta ibada da lazimi zai yi. To ya kamata kasance mu cikin gidanmu muna da masallatai, ma'ana inda muka keɓance wajen ambaton Allah subhanahu ta'ala, mu yi tilawa, mu yi ambaci Allah, mu yi salati ga manzon Allah sallallahu mu yi nafilfilin mu a wannan wurin. Yaran mu su san muna da wannan wurin keɓantacce, ba ƙaramin tasiri yake da shi a gida ba. So don haka duk ladubba, idan yaro ya shiga wajen nan, yaro ya ga darduman da ake karatu, ya ji komai wurin ƙanshi yake yi, turare ne da ƙanshi, ya san idan aka ce natsuwa ce, ba wasa, ba kamala, ba a jin baba ya ambaci wata magana ko ya yi faɗa ko ya yi kaza, iyaka ambaton Allah subhanahu ta'ala yake yi, sawa'un duk wani nau'i na ambato, balle kuma ambaton Qur'ani. Wannan cikin abin da abu ne mai muhimmanci wanda kuma yana da buƙatar kulawa da attention da ba da natsuwa sosai sosai.
Zai san cewa abin da ake wajen abu ne mai muhimmanci. Na'am.
So don haka duk wani abu da kasancewa nuna rashin kulawa ne na yasar da Ƙur'ani, aje shi anyhow ko ya yayyage a bashi duk watsuwa, duk mutum ya nisance shi. Bal malamai suna maganar cewa idan ka ga Ƙur'ani fallin da aka yaga ka bar shi, kuma ka san za a iya zuwa a taka a wuce, to kana iya fita musulunci. Don haka dole ka ɗauke shi, ka san inda za ka aje shi, in ma da ƙonewa ko ka sa ka shi inda ka san wurin da lalle hannu ba zai kai mashi da za a yi wasa da shi ba. Wannan duk yana da cikin ladubba waɗanda suke ya wajaba mutum ya kula da su wajen karatun Ƙur'ani, haka wajen sauraron Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana.
Malam, kafin je wajen sauraron Ƙur'ani, shi kan shi misali na daban wajen abin da shafi kayan magana akan abin da shafi na mazhab khariji, abubuwa da muke gani zahiri wajen da za a yi karatun ko kuma tufafin da za a sa wajen karatu ko kuma wanke baki da makamantansu.
Na'am.
Malam, ita kanta zuciya misali ya kamata ta kasance lokacin za a ambaci Allah, za a karanta littafin Allah, ko za a zo a karanta ne kawai a tashi misali, wani ladabi ya kamata zuciya ta yi ko kuma fuskanta ta kamata ta yi?
Na'am. Ahsant, dama ya kamata a ce mun tattauna akan wannan gaban. Banda maganar zuciya, halarto da zuciya shine na farko kamar yadda ka faɗa. Mutum ya zo ya zauna yana sanin cewa maganar Allah zai karanta, kuma maganar tafi kowace daraja a bayan ƙasa, kuma lada ne za a bashi don harafi ɗaya da ladan shi. Lokacin da ya zauna ya sa wannan niyyar kuma yana neman wannan ihtisabi, wannan neman lada. Sannan kuma ya kamata a ce yanzu ba wani mai uzuri da zai ce bai zai san ma'anar Ƙur'ani ba. Za ka ɗauko akwai tarjama ta Hausa, akwai tarjama ta Turanci, kowane yare kake da zafi, Yarbanci akwai, Ibo akwai, kowane akwai, Fulatanci. Idan ka ɗauko ka aje a gefen ka kana karatun Ƙur'ani, duk wani abu da ka ji kana son ka ji an yi magana a kan shi. Ai ya kamata, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe ina maimaita wa mutane, tadabburi ba dole ba ne sai ka san ma'anonin Ƙur'ani. Yanzu dai ko me kake ka san an ce aljanna, aljanna ake faɗa, ko da wani yare kusan aljanna suke cewa. An ce annar, ka san wuta ce. Yanzu ka zo kana jin ana maganar nar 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 a wurin nan. Shin ba za ka hankalinka ba zai kai ya kamata ka san cewa me ake wasu waye za su shiga wutar nan, me yasa za su shiga wuta ba?
Me ake cewa?
In an zo ana magana aljanna, hankalinka bai kaiwa cewa shin masu ƴan aljannan da na ji ana faɗa cewa kaza, shin me ake nufi da ita, me ya kawo magananta? To wannan shi zai zaburar da kai idan kana son ka san littafin Allah, da za ka buɗe tarjaman da ke gefe ka san waɗannan ayoyin me suke ba da saƙo. In dai kana yin haka a hankali a hankali, kuma kullum za ka karanta Ƙur'ani, kuma kullum za ka san ko aya ɗaya ce, to na hankali za ka san ma'anonin Ƙur'ani a hankalce ba tare da cewa ka sha wahala ba.
Wannan za mu ci gaba maganar abin da ya shafi sauraron Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Shi ma kaga tunda ya kamata a ce tunda akwai laduba na karantawa, akwai laduba kuma da na saurara misali. Ina ya kamata mutum ya saurara, yaushe ya kamata mutum ya saurara, ya ne ya kamata mutum ya saurara Alƙur'ani cikin sa?
To akwai sama, akwai istima wajen malamai.
Na'am.
Akwai istima shine da zan zauna ina sauraro don in saurara. Kuma da akwai wannan sunnan a masallatai, a wurare akan zo wani mutum ya karanta Qur'ani, mutane su zauna cikin masallaci kawai saurare suke yi. Ya gama karatu su tashi su watse. Saurare suke yana faɗa musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu kuma gashi ta koma a kaset, a wayoyi. To wannan shi ake cewa istima, kayi niyyan saurare, wanda Allah ya ce idza qala al-qur'ana fastami'u lahu istima', niyya da intentionally kana so ka saurari abin da ake karantawa. To wannan ladubba da suka shafi Qur'ani ya shafe shi, inda mai karatun Qur'ani ya shafe ka. Domin malamai suna cewa ko sujada ta kama mai karatun Qur'ani da kake saurare za ka yi sujada, musamman idan a waje ne. To haka idan a cikin kaset ne kasa da niyyan ka saurara, to ka bashi full attention.
Wanda ce wa ansitu.
Wa ansitu fastami'u lahu wa ansitu, kun shiru ku saurara, kun shiru. Akwai kuma sama, shine ka zo ka wuce ko kuna wani abu wani ya sa Qur'ani wucewa, wanda kai ba ka sa ba ne don ka ji, shi kila shi yake ji ko kuma shi ma ɗin ba ya sa ba ne don ya ji. An gane? To wannan shi sama'a ne. To wannan sama malamai suna rangwame a kan shi saboda dama kana wani abu ne, kana wani aiki ne, ko kana wasu bayanai ne, sai aka zo aka sa Qur'ani domin sama, ba istima ba. To wannan yana da sauƙi wajen cewa kana iya ci gaba da wasu harkokinka, ba cewa za ka duk ka ji ana karatun Qur'ani kai cak kamar yadda suke ma national anthem ba ka tsaya. A'a, ba haka ba ne. An fahimta? Amma dai in ka sa shi intentionally, to lalle ka tsaya ka saurare shi yadda ya kamata kuma ka yi shiru. Amma idan ya kasance zuwa yi ya wuce ko kai ka wuce a kan shi, to wannan baka da wannan hukunci na cewa dole sai ka tsaya, sai ka natsu, sai ka daina duk abin da kake domin ka saurara. Wannan shine abin da ya shafi saurare da kuma wato ji.
Kenan idan mutum shi da kanshi ya kunna domin ya saurara, to ana buƙatar lokacin mutum ya shiru ya bar duk abubuwan da yake domin ya mai da hankali shi wajen Alƙur'ani.
Domin ya mai da hankali shi.
Na'am. Malam, wanda suke sa misali Alƙur'ani a waya, za ka mutum ya sa Ƙur'ani a waya ko an kunna shi a aljihu ko wani abu, an shiga waɗansu wurare wanda za ka ƙila ba su da tsarki ko kuma mutane ƙila suna wani hirar su misali, a zo an sa Ƙur'anin da an sa ƙara sosai, wanda hakan zai hana su ƙila su ji nauyin cewa ga Alƙur'ani kuma sannan suna magana.
Na'am.
Kafin kai tarihi wanda za mu je fitar lokaci insha Allah.
To Allah sosai, Allah ya dace da mu.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ku, za mu je fitar lokaci mu sha ruwa mu miƙe kafa, muna nan da ku kasance lafiya.